A ƙasa shi ne mafi sauƙi gurin Allah akan rushe Ka'aba. Ma'ana girman ɗigon jinin mumini da ka yanki mumini jininsa ya zuba a ƙasa, wanda ka ɗau diga da gatari ka je ka rushe Ka'aba. Ma'ana azabar da Allah zai maka ta fi ta ɗigar jinin mumini. To kuma yanzu ka haɗa ta da Annabi Muhammadu. In dirran mu muka bayar banza ga manzon Allah, mun fanshi Annabi Muhammadu ne? Ran mu gaba ɗaya kai fanshi manzon Allah ne? Bai kai ba. Shi ko wannan ai daga nan zaka ba da misali kai ko? Dogon jinin mumini ya fi Ka'aba girma. Kai ka san ba jinin mumini ba, ran mumini ba bai kai ran man bai kai Annabi Muhammadu ba. Haka Allah ya ce, annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Ku sani Annabi Muhammadu ransa kadai darajar ta gun Allah ta fi duk rayukan mumine gurin Allah. Ba ma zancen arna ake da kafirai ba. Annabi aula bil mu'minina ya ce. Kar ka ɗauka wai dan kana sabon kamo a musulunci da kai ma ke ba da kai ake. Da tsantsar muminan ma ake. Ran muminan ma bai kai ba. Shi yasa sabayan ana yaƙi ba wani abu da suke bari ya kasanto gurin manzon Allah. A jere suke kawai, sai ana ta gama da su kafin abokan manzon Allah. Ba wanda ya taɓa zuwa ya taɓa kawo manzon Allah hari face sai da sahabbai ƙarfinsu ya ƙare duka, sai da yan sun yi shahada. Shi yasa guri biyu da aka taɓa zubarwa da manzon Allah jini a tarihin rayuwar manzon Allah shekara 63, 40, 23 a annabta, 13 a ina a Makka, 10 a Madina, a sau biyu ne. Na farko Ɗa'ifa ne, shi ne na farko. Da aka yi wa manzan Allah a Ɗa'ifa, wanda ya raka manzan Allah shi ne sai na Zaidu ɗan Harisata. Zaidu kuma ya ce sai da ne iyayi na mu biyu muka tafi da manzan Allah. Sai da ne duk abin da zan iya yi in jifan ya to gurin manzan Allah in tare shi. Ice fahimta suka yi ba za su iya samun manzan Allah ta sama ba, shi sa suka dawo yi masa a ƙafa. Amma duk jifan da aka in dai ta sama aka kawo manzan Allah wannan jifan, kowanne iri ne, ice tsalle nake in sa kaina, in sa ƙirji, in sa hannu, ban bari ya taɓa manzan Allah ba. Yace waɗannan shugabannin garin Ɗa'ifan su uku, wanda ake ce ma Abdulayali da Mas'ud da Hubayb, da suka fahimci jifan ba zai taɓa manzan Allah ta sama ba, sai suka ce wa yaran to ku jefe shi a ƙafa. Yace shine ta nan suka iya samu, na yi iyayi na muna tafa ina sunkuyawa, amma sai da suka taɓa manzan Allah. Sai na Zaidu ya ce ban taɓa ganin ranar da ta zame min tashin hankali a tare da ni irin ranar da manzan Allah ya ce Zaidu zo ka raka ni Maka ta yi zafi, mutanen Makka nema suke su cutar da ni, zo ka raka ni mu je ko zan samu kariya a can. Ice sun ki bashi kariya, na kasa kare Annabi Muhammadu. Zaidu ya ce ya yi kuka, ya yi bakin ciki yadda ya ga abin da aka wa manzan Allah. Mutanen Ɗa'ifa ne suka wa manzan Allah wannan. Wani lokacin kana tera irin wannan mutum ko ya shigo ma ya kaji kawai baka ya fi mu wallahi. Ko duk da dai al-islamu ya jibu ma qablahu, musulunci yana shafa duk abin da ya gabata. Ice nan su ne wanda suka wa manzan Allah wannan. Amma dai manzan Allah tun da ya yafe musu, mu ma mun yafe musu. Amma dai fa wannan yana gunsu. Ina yawan ba da misali a nan. Ko cewar daga musibar da ta bi su har yanzu Ɗa'ifa ba yaro babu ba, kowa yana jifa da dutse. Ɗan shekara 60 in kai mara abu kafin ka an kare ɗauji dutse ya buga maka. Mutum ya girma bai daina wurgaji, bai daina jifa ba. Ka san ko Allah ya yafe wannan abin fa sai ya bi jinin su wallahi. Allah ba zai yafe ba. Domin ba a taɓa eh? Ne. Haka yi.
Kwana faɗa ne kace ka banza ne sai.
Eh to ai shine dama mafi yawanci ya yake.
Ana yi wa.
Kaji za su je ɗaya bai ji to me za a ɗaya ba bai a cikin ta. Kuma haka ne, to me za ka je kai? Garin da aka je ba. Wato ko da sun musulunta in kana tuna irin wannan abin ko Dole sai ka ji zuciya ta me ta soso, ta yi ƙaiƙayi. Amma dai kamar yadda muke faɗe, sun musulunta. Kuma bayan sun musulunta, duk hanyar da manzon Allah ya biyo har sai da aka fito wajen gari inda wasu mutane guda biyu ana ce masa Rabi'atu da Shaibatu, su wasu mutum biyu ne suka fito suka kalli manzon Allah, saboda ɗaya daga cikin kakannin manzon Allah mata ‘yar ɗa'ifa ce. Sai wannan soyayyar da zumuntar ta tayi, sai suka turo wani bawansu Bayahude ana ce ma Uddas, suka ɓallo zanganniyar inibi, suka ce wa manzan, suka ce kaga wanda ake jifa? Ya ce to daidai bayan gari suka ƙyale shi, ka je ka kai masa wannan, ka gaishe shi, ka bashi. To da shi ya su sun ji tausayin me? Tausayin manzan Allah. Lokacin da ya kai wa manzan Allah, shi Uddas shine mutum na farko da ya fara musulunta a cikin 'yan ɗaifa a wannan tafiyar da aka yi, domin shi da aka je alheri ya samu. Da ya je gurin manzan Allah, sai kawai manzan Allah ya ce gashi da wane da wane, Rabi'atu ne turo mu da ɗan uwansa ‘'ya'yan Shaiba ko kuma Shaibatu ‘'ya'yan Rabi'a, gashi mu kawo ma. Bayan da ya zauna gaban manzan Allah, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsinka inibin, sai ya ce bismillahir rahmanir rahim. Sai ya ce, sai Uddas ya ce ni ban taɓa jin irin wannan abun ba, wannan zance mun daɗi. Ya ji halawar mantik a cikin bismillar manzan Allah. Shine sai manzan Allah ya tambaye shi, kai daga ina kake? Sai ce, ya ce waye kai? Sai ce shi Yahudi ne. Dan ina ne? Sai ce dan wani gari ne, Niwa. Sai manzan Allah ya ce a ai kai dan garin dan uwanmu ne Annabi Salihu. Sai ce a ina ka san shi? Sai ce Allah ne ban labari a cikin Alƙur'ani da ya turo Jibril ya mu wahayi. Sai ya karanta masa Alƙur'ani. Yana karanta masa manzon Allah Alƙur'ani, kawai sai ya faɗi ya dinga sumbantar hannun manzon Allah, yana ya Rasulullahi, ba ni musulunci shiga addinin ka. Ya ce masa ce ne ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Uddas shine ya karɓi musulunci shi kaɗai a dawowar da manzon Allah ya daga Ɗa'ifa. Ya taho nan, yana zuwa ya karɓa a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya sami alherin tafiya shi kaɗai. To an zubo da manzon Allah jini a nan gurin. Guri na biyu shine yaƙin Uhudu. Shi ma nan gurin an wa manzon Allah wauta da rashin kyautatawa. Domin shi labarin Uhudu ma malamai ba su iya faɗan me ya faru ba, saboda wato munin abin da aka wa manzon Allah ya isa, ya isa. Ba wai iya buga masa hular kwalkwali ta maƙale a goshinsa ba ne, akwai faɗawa rami a cikinsa. Kawai dai akwai abubuwa shi kenan. Da wani zancen faɗansa bai da daɗi. Ka san wannan yana cikin hikimar da ta sa a maulidi da gurin da ake zancen manzon Allah za ka ji ba a fiye faɗan gurare marasa daɗi ba, saboda motsa zuciya yake. Zai wahala ka je maulidi ka tara ana zancen wafati, ko ba a yi. Duk abin da za a faɗa mai daɗi ake faɗi, ba a zancen wafati. Kamar ina ji zai shekara 10 ko 15 ko kusa da haka fara maulidinmu na nan waje ko zai kai. Wanda duk suka sani farko farko da muna yin kara, muna yin wafati. Wani daga cikin manyan malamai shi ya kirawo ni, sai yake ce min wallahi muna so mu zo maulidinka, in muka zo za mu ji an faɗa annabaran mu ta yi mana daɗi. Yace amma kuma in za mu tafi ka sa mu tafi da bacin rai. Me yasa? Na ce me bacin rai? Ce kana karanta mana wafatin manzon Allah.
To daga wannan lokaci ba mu ƙara yin wafati ba har izuwa maulidin da ya wuce, har izuwa wannan da za mu da isar da Allah ya manzo Allah. Allah ka kai mu da rai da lafiya, kuma ka buɗa mana abin hidima, ka adanta mana shi saboda manzon Allah. Shi yasa ba a fiye faɗi ba, kawai sai dai a faɗi wasu abubuwa. Amma abin da aka yi manzo Allah a Uhudu girmansa ya isa. Wanda ake faɗi shine hula kwalkwali ta shiga, shi ma ana faɗi saboda wani sahabi da ake ce masa Malik bin Sinani, wanda Malik bin Sinani shine wanda ya yi ƙoƙarin cire abin da ya maƙale wa manzon Allah a goshin. Ya ce na ja, na ja, na ja, na kasa. Ya ce sai da na buɗe baki na sa haƙori na fusga na ja da ƙarfi, ya ce sannan na iya cire wa manzon Allah. Ya ce da na cire sai da haƙori na ya ɓalle. Ya ce amma mafi alherin abin bayan tashin hankalin shine na sha jinin Annabi Muhammadu. To shine malamai suka ce su kuma su biyu ne a tarihi rak suka taɓa shan jinin manzon Allah. Da Malik bin Sinanin wanda ya sha a yaƙin Uhudu, da sahabin manzon Allah da ake ce masa Zubair bin al-Awwam. Shine wanda aka yi manzon Allah ƙaho ko? Manzon Allah ya ce je ka zubar. Je ka zuba shi inda ya dace. Ya tafi haka. Sai ya ce to ai annabi cewa ya inda ya dace. Sai kawai yana da ya shanye kaya, sai kaya Rasulullahi gashi. To ka san shi manzo Allah basirun bisirul gaibu ne. Eh, ka juya baya kana tafe yana kallon ka yana jin ka. Eh, shi yasa malamai suka ce manzo Allah yana zaune haka yake, yana kallo ta gefen ido, amma duk abin da yake komai manzo Allah yana ganin sa. Kawai yana shigowa sai ya ce masa yaya ina ka kai shi, ka zubar? Ya ce ya Rasulullahi inda ya dace. Manzo Allah ya ce la'allaka sharabtu. Sai kai anya Malik ba shanye, wai Zubairu, Zubairu bin al-Awwam, anya ba shanye jinin nan kai ba. Ya Rasulullah wallahi shanye shi ne. Sai ka shanye? Ce eh. Ya ce to ka kiyaye mutane, ka bi mutane a hankula, kuma jama'a ku bi Zubairu a hankula. Eh, ku bi shi a hankula. Shine nake yin faɗan kalmar cewa ya zama L. Ka san duk mutumin da ya hau mota ya sa L, ka dake shi laifi ya dake ka laifi, haka take kawai. In dai mutum ya sa L, to in ya taho matsa masa kake, in kuma ya taka birki ka taɓa shi, to kai ne mai laifi. To sai ya zama L. Eh, a taɓa shi laifi ya taɓa mai laifi, saboda yana da mai a jikinsa, yana da jinin Annabi Muhammadu. Ko ma dai daban ɗan uwan manzon Allah ne, domin mahaifiyarsa sunanta Safiya, ita kuma Safiya ƙanwar baban manzon Allah ce. Kaga dai ana tare kenan ko? Eh, amma dai sirrin shine ya ɗauki jinin manzon Allah ya sha. Kuma suna cikin mutane biyun da suka taso haka, domin da Sayyidina Ali da Zubairu sa'annin juna ne, kuma jarumai ne, kuma abubuwa da yawa manzon Allah zai cewa yake zo ku tafi ku je ku yi tare. Allah ya ƙara yadda gare su. Wannan guri guda biyu shine guraren da aka zubarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai jini. Da wancan na Ta'if da wannan ko? To, jini, kula da jini da matsayin jini ya isa a gurin Allah. Ya isa. To sai manzo Allah ya ce, a cikin wannan gari naku a wannan rana taku. Muna magana ne akan tsakanin Madina da ina da Makka, ko wacce ce tafi? Muka ce darajar makwancin manzon Allah ya wuce ko ina. Shi yasa wata rana a Madina aka yi fari, aka yi fari, aka rasa ruwa, aka rasa yadda za a yi. Kawai sai mutanen Madina suka taho gurin sai da Aisha suka ce, Aisha, ki gara ki roƙan mana Allah ko ki gaya mana ya zami a yi ruwan sama ne. Sai da Aisha sai ta ce, kuna so a yi ruwa yanzu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba? Suka ce eh. Addu'a za ki mana? Ta ce a ba ita zan muku ba. Ku zo ɗakina, saman ɗakina, ku saiti daidai kabarin manzon Allah. Ku fasa ranan nan da ake mai zafi ƙau ta shigo ɗakin ta taɓa kabarin manzon Allah.
Aiko ana fasawa ranar tana ketowa sai gari ya haɗe. Yana haɗewa Aisha ta ce to ku maza maza ko rufe, ku yi maza maza ko rufe. Aka dinga tafka ruwa a cikin garin Madina. Ranar da ta taɓa kabarin Annabi Allah ce ke san na yi yau sai an ba su ruwa wallahi. Shi yasa har yanzu idan ka kalli kubbar manzon Allah, saman kubba, duk wanda ya kalla zai ga a saman kubbar koriyar, ita ake ce mata qubbatul khadra, koriyar kubba.
نعم.
Wani salati da wani bazar ƙasa ya taɓa rubuta shi, ina nan dai da shi dai ba bugagge ba ne ba, falle falle ne, sunansa Qubbatul Hadara fi salat ala khairil bariyati. Koriyar kubba a cikin yi wa Annabi Muhammad salati. Yana da amma ba bugagge ba ne, falle falle ne, amma dai an rubuta har an sa masa, an ba shi suna. Kan saman koriyar kubbar duk wanda ya kalla zai ga wani ɗan guri an ɗan ɗora wani abu, shi ma kore ne, kamar ba za ka ce faci ba ko faci ko ɗan walda ko nama, to shi ne saitin daidai inda aka huda ya tarar da kabarin manzon Allah. Amma akwai a cikin rana take ko duk wanda ya je ya san me a gurin ƙau, billahi allazi ƙau a cikin rana take. Yanzu ka haɗa Ka'aba da manzon Allah ne Alhaji. Mutum ko kansa a turu yake, ai ya san ba daidai ba ne ba, ya san ba daidai ba ne ba. To Allah bai halitta ka Annabi Muhammad ba, babu kamar manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
A jiya ba a samu kawan manzon Allah ba, a yau babu, gobe ba za a samu ba. Salawatullahi wa salamu alaihi.
آمين.
Na'am. Nje.
نعم. وستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم.
Kuma ku sani wallahi za ku je ku sadu da Ubangijinku ranar alkiyama, kuma Allah sai ya tambaye ku akan ayyukanku. Kowa sai Allah ya tambaye shi ɗaya bayan ɗaya. Ta hudubar limamin ɗan abu ko an ce wai ka ƙi ka canza huɗuba, ya ce mutanen ne suka ƙi su gyara. Wannan wacce yake halaluha hisabun ko halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Yanzu ne ma ya kamata ya halaluha hisabun din ba wa haramuha iqabun, sai halaluha hisabun. Halal wacce ka je ka shagumi ka samo, to ita Allah sai ya ƙirga ta. Dama ita haram ma ba kirge a kanta, ba ma kirge a kanta. Wallahi yanzu ya kamata a yi, saboda ka san ana maimaita shekarun baya halal ake bi ko halal ake nema, ana haram tana bin mutane a guje, kowa yana ne yana gudu. Yanzu halal din ma an ajiye ta, haram din ake me ake bi a guje, kuma ta ƙi ne. Haram din ma ta ƙi ta samu. Kullum muka zo irin wannan ina ba da misali da jikan malam ko da ya ce yanzu da za a ajiye tirela ta kuɗi a nan ɗan dubu-dubu, wani ya buɗe bakin tirela yana haram haram, ya ce kafin la'asar ta ƙare, ya ce to hanni ɗin ma fa zuwa zan yi. Ji shi ɗan malam ya ce to ni na wani na musamman ne. Kuma gaskiya ne, dan ko yanzu za a ajiye tirela kuɗi a filin ciranci, ana jama'a ana haram haram, zalunci wuta, billahi allazi sai an je an karɓa ko. Amma dai na ga wasu ɗaliban makarantar nan ba za su je ba. A haba, ina wajen baki, ina aka ina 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 ko wajen baki, ina ina kai ina haba ina ya wajen baki zai je karɓa haram. Na ku bar shi dai a famsantarsa dai a ci gaba da bugawa haka ko yawwa.
Kamata mutane su dinga danganta shi da hanya ba su tunda babban suna ne.
Imana eh.
Mutane suna kuskure.
Eh, wallahi gaskiya wata magana ya kawo miya, bari mu karasa wannan. Mu gane muhimmancin da yake cikin neman halal. Halal ita Allah yake wa hisabi, duk abin da ba halal ba ba hisabi a kanta. Ka sani duk abin da ka samu ka ci ko ka ci ko ka sha, in dai haram ne ba wannan ba lissafi gun Allah. Ita azaba ce mafitarta a kanta. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu halal, ka yalwata mu da halal, kuma Allah ka raba mu cin haram.
آمين. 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 يا الله.
Amma nan fa amin din da aka ce Allah ya raba mu da cin haram, ko wanda na ji jawabinsa a media ana magana da shi. Shi ya ce ba a taɓa cewa Allah ya hana ya cin haram ya ce amin ba. Ya ce in halal ɗin take zuwa kuma fa. Gani? Ma dai wannan tunanin banza ne ba, haramun ne. Eh, ai ce kuka ce Allah ya ba shi da haram. Yace to kuma ga haram din kuma halal din bata zo, to shikenan ya hakura. Sai ai bi ba. Ma Allah ya raba mu da haram. Saboda alfaran manzo Allah. Ko ba da ba yanzu ko halal ce bata zo ba, ba ka nema haram ba.
Na sai a ci gaba da salati.
Da baki ya ce ya ci gaba da salati. To Allah ka datar da mu. Maganar da ya mai muhimmanci ce ita ce kalmar Zubairu.
Amin.
Wato mu Hausawa muna da wasu ɗabi'u wanda wasu na buƙatar gyara.
Lallai.
Yanzu za a faɗin mutum wai makaryaci ne ko mai ƙarya ne, sai ka ji ana cewa me? Zubairu, kaji Usman. Amma faɗa da ƙarfi. Din yana yin abu ya ce Zubairu. Amma Zubairu wannan sunan ya huce wannan wallahi. Kamar yadda muka faɗa, na farko yana cikin sahabban manzon Allah. Ɗan uwan manzon Allah ne. Sannan kuma ya sha jinin Annabi Muhammadu. Yana cikin mutane 10 da aka yi bishara da aljanna. Sannan kuma Zubair ibn al-Awwam a kansa ne ma Allah ya saukar da ayan nan da Allah yake cewa fala wa rabbuka la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim harajun mimma qadaita wa yusallimu taslima. Yana cikin su. Gane?
Na'am.
Saboda haka mu sani wajibi ne a kanmu kula da irin wannan. Mu ɓata suna gurin Hausa ba wani abu ne. Yanzu kamar mutum a ce mai irin yawala da ake cewa ko? Kaga mutum ana yawale, kaga yawala ne ko? Asalin sunan yawala ne. Laraba ne suke ce mai yawala. Ko ba wuce ya ce masa me? Ya ce mai yawale. Yawale. Amma ai yawala ma'ana ya yaro ko kai yaro yawala. Amma ba wuce kawai rasa ya ce mai ya ce mai me? Ce yawale.
Kamar ta sai suke cewa ɗa kuma ta hannu.
Eh. Eh, Taha. Eh, to kaga irin waɗannan akwai canje-canjen da sunaye wanda mutanen mu suke. Allah ka sa mu dace. Na mu je to a guje.
ألا فلا ترجعوا بعدي كفارا.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku sani lalle ku bi a hankula. In ji manzon Allah ya ce kar bayana a ce kun zama kafirai.
يضرب بعضكم رقاب بعض.
Manzon Allah ya ce ba fa ina nufin a gane, manzon Allah ya faɗa wani hadisi ya ce wallahi ba na jin tsoron a bayana duk wanda ya musulunta zai zama kafiri, ba nan nake jin tsoro ba. A tsoron da nake ji shine za ku zo ku yaki junanku ne.
يا سلام.
Kuma gashi an zo me?
Lallai.
An zo gabar. An zo gabar. Yaƙar juna, mutum ya zo da bindiga mutane suna kabbara Allahu akbar, kuna tsaka da sujjada da sallah ba kawai su kashe ku su tafiya su. Kuma gobe ya fito yana bidiyo yana gaya muku cewar shi a cikin musulman ma makusancin Allah ne. Aikin ma Allah yake, kuma tare da kun dungura goshin ku a ƙasa ya zo ya kashe. Babu musibar da tafi wannan. Kuma yanzu a kanta muke. Musulmai a duniya sun lalace duka saura kaɗan. Mafi munin lalacewa shine abin da ake wa musulmai a Gaza. Duk mutumin da yake kallon labarai yake jin tausayi sai ya ji kamar ya fashe musu da kuka. An kashe su, an hana su abinci, an kashe lafiyarsu, komai. Daga su ya su mutuwa da yunwa tana kashe su, amma an rasa wata ƙasa ɗaya a cikin musulunci da za ta yi ƙaraji. Babu. An rasa duka. Kuma har yanzu arzikin duniya a hannun musulmai yake. Domin duk inda ake da uwar madarar kuɗi da kayan da ake fito da shi duniya ta siya, a hannun musulmi yake.
Lallai.
Amma har yanzu duk sanda musulmai suka yi taro, in an gama sai a ce ƙungiyar musulmai ta yi ƙasashen musulmai sun yi Allah wadai. Daga Allah waɗannan ba ne ba ƙara cewa komai. Yahudawan Isra'ila fa ɗauko su aka yi aka ce musu ku zauna kafin a sami inda za a ba ku.
Shikenan fa asalin zaman su fa a wannan gurin kenan. Asalin zaman su ko zauna gaban a samu muku da inda za ka yi. Asali kenan. Amma da ke alkufru millatun wahid, kafirci abu ɗaya ne. Yau da gobe suka baje, suka baje, suka ba da sanarwa ta ƙarshe shine duk wanda yake Gaza ya tashi ya bar garin. Ma'ana za a rushe garin gaba ɗaya, kowa sun tarwatsa kowa ya bar garin. Amma banda kalmar Allah wade an rasa wanda zai kai musu hari da yaki yayi suka babu. Banda faɗan da aka yi da Iran. Iran ce kaɗai ta wannan ƙoƙarin. Iran da Yemen, su Yemen abin da isa Yemen ba su da ƙarfi. Ba su da ƙarfi ‘yan hutsi, amma dai sun yi doka. Duk jirgin da zai zo ya keta ta wannan ruwan nasu, to sai sun harbo shi. Shi yasa kullum lallaɓa su ake a zauna lafiya da su. Su ba su da ƙarfin da za su iya kai wa Isra'ila hari. Amma mai ƙarfin kaiwa kuma abin takaici Isra'ila fa tana tsakanin ƙasashen musulmai. Ga Jordan a jikinta, ga su Masar, Egypt kenan ko? Suna jikinsu, ƙasashe a jikinsu su Siriya suwaye, duk suna su Iraki, duk a kusa da su suke. Ko harin da Amerika ta kawo wa Iran, ai daga Jordan ta tada shi. Daga Jordan aka tada jirgin ya je abin da ya koma. To muna da damuwa, sai dai Allah ka maganta mana. Amma dai kamar yadda na faɗa a wancan cewar wannan duk salon yaƙi duniya na uku ne mai towa. Inda za a zo a wurga ya take da suna, a wurge nukiliya kawai kowa ya mutu. Kowa ya mutu. Dan za a zo wannan gabas. Da shi ne na faɗa kuma mantawa ne ba dan lokaci ya ƙure ba, shi na so mi magana da mako. Cewar muka ce za mu faɗa alamomin tashin alkiyama wanda manzo Allah ya faɗa. Sannan da cewar manzo Allah a hadisan manzo Allah yana nufin za a tashi alkiyama ne a wannan duniyar mai faɗi, ko ko yana nufin manzo Allah a duniyar jaziratul Arab, ƙasashen Laraba. Domin dai tabbas za a yi, za kuma a yi wannan abin. Kamar yadda muka faɗa, ƙasa ɗaya a nukiliya ɗayan an wurga in ta tada gari take tayarwa, sai an shekara 500 duk abin da ya fito a ƙasar gurin to zai fito da cuta da abu a jikinsa. 500 sai an yi duk abin da zai fito to zai fito da cuta da abin da zai cutar da al'umma. Duk ɗan da aka haifa ba za a ƙara ɗan haifa wani ɗa lafiya ba. Kuma ƙasashen da suke da shi kaf ƙasashen musulmi ba su wuce guda uku ba. Iran ko sun ce ba ta da shi tana da shi. Ɗaya kenan. Sannan akwai Pakistan tana da shi a ƙasashen musulmi. Wacce ake kallo tana da shi ita ce Turkiya, garin Erdogan.
Na'am.
Man ka cire wannan, su manyan duk su suke da kayansu. Amerika tana da shi, Faransa tana da shi, Ingila tana da shi, Rasha tana da shi. Duk waɗannan ita Rasha ma nata guda 5,000 da wani abu ne da ita. Wanda in aka harba guda kamar 10 ko 50 sai ya tada duniya kaf 5,000. Amma su abin da suka ce kamar yadda na faɗa, su ba su gamsu musulmi ya mallaki me ba, ya mallaki nukiliya. To da su abin da suke cewa shi musulmi bai da hankali. Wai dalili shine shi musulmi zai iya dannawa a mutu gaba ɗaya. Kuma mun faɗa a nan.
Na'am.
Wallahi lokacin da ake faɗa da Isra'ila yadda mutanenmu suka dinga zambara a Facebook, mutane suna kallon da madannin a hannunsu yake jan nan, da tun sun danna an me kowa ya ma ya tafi kawai. Saboda duk musulmin duniya lafiyayye yana baƙin ciki da wa da Isra'ila, da abin da Isra'ila take wa musulmi. Allah ka karya ta saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Mai na gaya ma yau ko a harami ba a addu'ar Allah ya karya Isra'ila. Kaga dai nan ce makarba addu'a. Ba wani, ba wai ko a wani masallaci ma ba a yi. Ba wani masallaci da za a sa su fiƙa hukuma ta san shi ka isa ka ce Allah ya karya Isra'ila a Saudiya. Wallahi kana yi gobe sai an kama ka. Yo, Yau abinda an cire sifiku ma zama sifika, kawai kiran sallah ake a can. Kiran sallah ne, Allahu akbar, ana gama kiran sallah ba za ka ƙara jin komai dai ka shigo cikin masallaci. Sai kai mamaki kamar ƙasar da musulunci ya bayyana a shigo garin Annabi Ibrahim ne ba, wanda da musulmi da kafiri da bayahudi da banasari kowa cewa yake Annabi Ibrahim nasa ne. Haka Allah ya ce. Suna cewa ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Da bayahudi da banasari da mushriki da musulmi kowa yana son Annabi Ibrahim, kowa ya ce Annabi Ibrahim nasa ne. Amma garin Annabi Ibrahim in ka cire haramin Maka ba inda za a ce Allahu akbar an tada sallah ka ji an yanzu an daina. Kawai kiran sallah ake yi a lasifika. Ana idar da kiran sallah ba za ka ƙara jin komai ba. In ka ji lasifika dai irin yar ina ɗin na yar ta cikin me ta cikin masallaci kadai. Wato musulunci akwai ban tsoro a cikin abubuwan da yake faruwa wallahi. Sai Allah kai mana maganin su saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce kar ku dawo a baya na ku zama kafirai. To musiba ne kashe musulmi. Ina faɗe sai na Usama dan Zaidu wanda ake ce ma hibbu Rasulullahi. Manzo Allah da kansa ya ce ina kaunaka Usama. Yana son Usama manzo Allah. Usama bayan an je wani yaƙi an dawo an zauna gaban manzon Allah, in an dawo ana ba da labari, sai ake ta labari me ya faru, an yi kaza an yi kaza. Sai Usama ya ce ya Rasulullah ai wani abu ne ya faru. Manzon Allah ya ce me ya faru? Ya Rasulullah ana cikin yaƙi wani kafiri dukkan musulmin da ya sai ya kashe shi, ya kashe musulmai da yawa. Ya Rasulullah kawai yana cikin wannan sai nema tara tara Rasulullah ina ɗaga makami zan tsara mar kawai ce ashirin la ilaha illallah ashirin na ba na shekara yake Allah kawai na datse masa kai. Allah fa yana kishin gide ya tashi ice masa Usama a qataltahu wa dan la ilaha illallah, sai dai ce la ilaha illallah kashe shi. Shi Usama sai ko irin gwaninta akai saboda gwaninta manzo Allah ya tayi sai ce ya Rasulullahi tuni ai yana ina zuwa kansa kawai saboda na san ta ƙarya ce na kashe shi. Manzo Allah ya ce masa to Usama ya zaka yi da la ilaha illallah sa gobe gaban Allah? Usama ya ce kawai sai na ji gumi yana keto mu. Ice yanzu la ilaha illallah sai ya zaka yi da ita gobe gaban Allah? Ice kawai manzo Allah ya dinga ce aka talta ba da an kan la ilaha illallah. Usama sai da ya ce la ilaha illallah kashe shi. Sai da ya faɗa yayi ta. Usama ya ce ina ma dai ma a lokacin na shiga musulunci. Saboda damuwar da ya gani a fuskan manzon Allah. Wannan fa kafiri ne da ya kar musulmai barkatai ko sai da aka zo kansa ma sannan ya ce la ilaha illallah. Sai ka ce ina mutumin da yake an haife shi a musulunci, ya raya a musulunci, yana la ilaha illallah, kawai wani dan iska kawai zo fa kawai kashe ku yake ne tafiyarsa. Wannan ba zancen musulunci a cikinsa. Babu. Shi yasa manzo Allah ya faɗa azaba guda biyar don mutumin da ya kashe musulmi da ganganci, sai Allah ya ma azaba nau'i biyar. Allah ya ce wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan, ya ce fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa addalahu azaban, sai ya ce alima. Duk mutumin da ya kashe mumini da ganganci, Allah ya ce na farko fa jaza'uhu jahannama, ya ce zan sa shi a wutar jahannama, ya ce khalidan fiha, kuma in na sa shi ba zan fito da shi ba, ya shiga kenan. Shine khalidan fiha ko? Kuma ya qatal mu'mina muta'ammid fa jaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi. Allah ya ce bayan na sa shi zan gaya mala'iku haushinsa nake ji. Kaga samu ai dama shine, ai shine zai ce masa ina jafa shine ai to wa ghadiba Allahu alayhi, Allah zai ce ne fushi da shi, ai na yi fushin shine ne zai ce mala'iku haushinsa nake ji.
Masa abu.
Astaghfirullah.
Wanda Allah ke zama shi malaiku ba su kuma
Yo yo ai ba zancen afuwa ba ma, ai ba ma a zo ga afuwa ba tukunna, ai dukan da za a yi na musamman ne ko? Wallahi ko ya ce masa Allah ya ce ku banna haushin sa nake ji. Shine waqati wallahu alai. Wannan yanzu ko DPO ne na Mandori ya kama ka a kai gawa ya ga yan sanda ce haushin sa nake ji wannan. Ai ka san sai abin da hali yayi.
da an ba su lasisi ne da su.
To Allah zai ce haushin sa nake ji. In ya gaya mala'iku ya ce haushin sa nake ji. Bayan ya gaya masa sai ce kuma na tsine masa ba. Na huɗu kenan. Kaga kowanne yana ƙara musiba ce take karuwa. Domin wuta musiba ce. To ɗan sauƙinta a shiga a fito. To sai aka ce ta biyu ba za a fito ba. To na uku kuma Allah ya ce mala'iku haushinsa nake ji. Kaga wato gwanda ma a shiga ba za a fito ba, ba a ce ana jin haushin ka ba ko da ɗan liɗifi sai ya ce to haushinsa nake ji. Kaga musiba ta ƙaru. Na huɗu sai ya ce bayan da ya ce haushinsa wai dan mala'iku ku daɗa yadda ya ce to ku shaida ma na tsine masa. Kaga ƙarin me musiba ba wai iya haushi ba da tsinuwa. Allah ya ce wa addalahu azaban alim. Ya ce bayan wannan akwai wata musibabbiyar azaba da na tanadan masa, wannan ni na santa ba. Allah kakkasa kowa akan mu saboda Annabi Muhammad, kuma kar ka sallaka wani akan mu saboda manzon Allah.
آمين.
Wannan ba alqur'ani yake, ba hadisi ba ne balle wani ya ce wai bai ma san hadisi ba, alqur'ani yake ko domin hadisi ne ka ce zancen yayi yawa. A alqur'ani yake, Allah ne ya faɗi duk wanda ya kisa sai an masa wannan musibar. Amma haka ake zuwa ake. Allah kakka maimaita mana irin wannan abin da ya fara a masallacin Juma'a ko ka zo a kashe mutane kawai ka sabon kuma aka suka saita mutane kawai duk wanda ya fito suka harbe shi.
آمين.
Mafi kankanta ana lissafin an kashe ya kai mutum kusan 500 ba a harin da aka yi. Kuma mafi tashin hankali a ina? A masallaci, ran yaushe? Ran Juma'a, a gurin sallar Juma'ar, a nan gurin aka yi wannan musibar. Allah kai mana maganin su saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
آمين.
Na mu je.
ألا ليبلغ الشاهد الغائب.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ku saurara ku ji, wanda ya ji wannan zancen ya gaya wanda bai ji ba.
ولعل بعد من يبلغه أن يكون أوعى له من بعد من سمعه.
Kuma wato shi saboda zancen manzon Allah akwai mu'ujiza a ciki. Kamar yadda na faɗa, mutum 90,000 ne suka tsaya a gaban manzon Allah. Amma manzon Allah yana karanta musu zancen yadda na farko yake ji haka na ƙarshe yake jin zancen. Ba su bi ga aka saka ba. Ai ka san mu'jiza ce wannan. Yadda na farko yake yi haka na ƙarshe yake ji. Haka Abdullahi ɗan Rawaha ya ce ina Banu Ganamin, daga Madina zuwa Banu Ganamin akwai kilomitoci mai yawa. Yace manzo Allah ya shigo masallaci mutane sun miƙe kawai sai na ji ya ce idilisu. Yace ina Banu Ganamin na ji muryar Annabi ya ce ku zauna. Yace kawai ni ma na samu guri ne zama na. Yace ban ƙara motsi da gum ba sai da na tabbatar a raina manzon Allah ta ya ce sannan na tashi. Sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Manzon mu je lokaci yayi.
نعم. فلعل بعد من يبلغه أن يكون أوعى له من بعد من سمعه.
Haƙiƙa watakila waɗanda suka zama sun isar da shi su zama sun fi kiyayewa ga wanda suka ji shi. Sa wani lokaci zance da ka ji ake so ka gaya wani, ko ka rubuta ko ka faɗa. So da in ka rubuta za ka tarar da shi, in kuma ka faɗa in ma manta kai wanda ya ji zai kiyaye ya baka labari. Sai ce watakila wanda aka gayawa ya zama ya fi kiyaye zantukan da na faɗa akan wa wanda ya ji. Sai manzo Allah ya ce me?
ثم قال: ألا هل بلغت؟
Sai manzon Allah ya ce ku shaida.
ألا هل بلغت؟
Manzo Allah ya ce ikalli sabbai ce na isar muku da saƙon Allah da ya turo da na annabta.
قلنا نعم.
Suka ce haka ne ya Rasulullahi, ka isar.
قال: اللهم اشهد.
To mu ma ya Ubangiji ka shaida Annabi Muhammad ya isar da saƙon Allah.
متفق عليه.
Sai manzon Allah ya ce Allah ka shaida sun ce na isar, to Allah ka shaida na sauke saƙona. Ya rabbi bi ɗauka kila kafin mu ko ina sa za mu maulidi insha Allah rana ita ko akwai maulidi da muke yi na me na karantar Riyadu Sali da ko na wannan zaman da muke.
نعم.
To rana ita in Allah yadda za mu yi zaman yin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba karatu muke ba, tarihi ake karanta ko miƙe mai sallallahu alaihi sai mai addu'a. To rana ita yau Za mu yi zaman maulidi insha Allah ta'ala. Allah ya amfana da mu. Ya rabbi bil Mustafa
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا.
يا واسع.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدر ومقداره عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.